Akan wani abu wanda kuma su wa'annan abokan zaman mu cikin ƙasa, su ko ina suka je suka zauna, domin suna da ruhin addinin su. Mu kuma musulmai mafi yawanci ba mu da ruhin addini. Yanzu mafi yawan musulman mu, tun da ba addinin suka huskanta kai tsaye ba, sai ka tarar da wani musulmi yana ganin cewa ba za mu iya yi ba sai da wa'annan kafiran abokan zaman mu. To amma yanzu kun ga abin ya hito muna wadihan, ya hito muna kirikiri, kuma su suka takaro, sun daɗe suna yi muna wannan abubuwan ba mu gane ba. Wa'yansu mu sun gane, wa'yansu ba su gane ba. Duk sanda aka naɗa shugaba a ƙasar nan, in dai musulmi ne, aka sa mai mataimaki wanda ba musulmi ba, sai an kashe shi. Sai dai in kwanan shi ba su ƙare ba a nakasa shi. Amma har yau musulman mu wai ba su gano cewa wannan abu ana yin shi don addini ba ne. An kashe babanka, an kashe ƙaninka, an kashe wanka, an kashe mahaifiyarka, an kashe maka kowa, amma wai kana ganin wai ba addini ba ne. To saura a zo gare ka kai. Kai ka rage. Tunda duk wayancan an yi su akan addini, amma ka ce wai ba addini a siyasa. To dama me ya zo da siyasa? Ba addini ya zo da ita ba?